Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 16. Tana zaune a kan tirisita ta cikin babban falon gidan. Waya Anti Rahila ce a hannunta tana game ɗin Temple Run. Domin ita Anti Rahila ta hana ya Mukutar siya mata waya. Ta ce ya bari te kandi. Ita ma Anisa bata damu ba, ta bari sai ta gama kandi lokacin ta koma Borno. Domin ba ta da burin ci gaba da zama a Abuja. Sanye take da doguwar rigar jallabiya baka wacce ta dace da surar jikinta. Kanta kitson kalba da Alheri mai aiki ta mata, tunda ba ta son kitso. Dan kwalin jallabiyar ne ke kanta ba ta ɗaura ba, ya ma kusa zamewa. Kafarta na kan kafet ɗin da ke shimfiɗa a falon wanda ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Tana kaɗawa. Farcinanta kuma suna sanye da jallalle. Daga saman farcenta kuma baki ne. Fuskar da ta yi kyau sosai duk da bata yi make-up ba, amma ta sanya huda da lipstick. Daga tsakiyar falon kuma Jiniyo ne kan wani keke mai kyau da tsari. Ba shi da tsawo sai faɗi gefe da gefe kamar wajen ajiye yaro ko madara idan za a ajiye mai. Yana ta wasansa a ciki. Hannun shi haka yake ba shi har hannun shi yana wasa da abun wasan keke, haka yake ba shi da rigima. Ba ta son hayaniyar Hibba, shi yasa ta baro ɓangaren da ta dawo nan. Anti Rahila kuma tana sama ta kwanta domin ba ta jin daɗi. Security suna ganin shi ba tare da wani tambaya ba suka wangale gate. Ya silala bakar motarsa cikin katon farfajiyar gidan. Cikin takama ya gama daidaita motar. Ya daɗe kafin ya buɗe murfin motar ya fito. Haɗaɗɗen gaye ne dogo, shi ba fari ba kuma ba za ka saka shi cikin layin baƙaƙe ba. Irin kalarsa ta fi kama da Larabawan Egypt. Yana da zati daidai gwargwado da kyakkyawan fuska, sanye yake da riga da wando. Rigar blue ce mai dogon hannu, sai wandon kuma navy blue ne. Amma ya matse mai jiki sosai. Ƙafarsa sanye da rufaffen takalmi. Kasim Kabiru Gigam shi kenan, matashin saurayi mai ji da kuɗi da naira. Kasim irin matasan nan ne masu buɗewar ido. Tun zuwan shi ƙasar waje karatu Turawa suka lalata shi. Ba sharwali yadda baya yi, har giya yana sha, neman mata kuwa kamar bunsuru. Da ya kyalla ido ya gama ceto, babban burin shi ta ba da haɗin kai. Ya yi abin da yake so. Ko da ya dawo gida kuwa babu abin da ya canza. Yana samu ya Mukutar ya sama mai aiki a Kaduna, nan ya ɗora daga inda ya tsaya. Duka iyayensa ba wanda ya taɓa sanin halin da yake ciki sai Hashim, wanda ya taɓa riskar shi cikin halin muguwar giya lokacin da ya kai mai ziyara a gidan shi da ke Kaduna. Duk da mai faɗa har da barazanar zai sanar da Abba Kabiru. Bai sa Kasim ya bari ba. Ko yana so ya bari sai ya ji ba zai iya ba, ya dai furta ma Hashim ɗin da ya bari, amma ba wai dan ya bari ba. Abin ba dan ya ba abin da yake aikata ba. A kallon farko an kai mai zaka gane cikakken ɗan duniya ne da ya san harkar bariki. Yau kwanan Sauda a garin Abuja, sun zo wani workshop ne. Daga wajen aikin su, gobe za su koma Kaduna. Shine bayan ya biya gidan Hashim sun gaisa da matar shi. Baya gida, sai kuma ya ce bari ya biyo ta gidan Yaya Mukutar su gaisa da Anti Rahila. Duk da yana da tabbacin baya gidan yanzu. Dama ko can yakan zo lokaci bayan lokaci, duk da shi da Bello kowa na jin kanshi ya isa. Amma bai sani Bello ya fi shi iskanci da taurin zuciya ba. Kuma abin da Kasim bai sani ba, duk iskancin da Kasim ke aikata Bello na da labari. Saboda akwai wani abokin aikin shi da suke aiki tare a Kaduna. Tare suka yi university a Ibadan da Bello. To ya taba ganin hoton shawar shi inda yake nuna ma wani yana ba shi labarin irin iskancin da Kasim ke zubawa. Babu abin da ya fi bata ma Bello rai irin neman mata da shan giya da aka ce Kasim na yi. Ko ba komai suna da alakar jini. Lokacin har abokin na Kasim. Har abokin nashi yana faɗa mishi, ka gama fa garin ku ɗaya Muhammad. Ya ke kawai ko da wasa bai nuna mai ya san shi ba ma.
Cikin isa da takama ya kama hanyar ƙofar da za ta sada ka da babban falon gidan. Yana tafe yana cilla kiɗin motar shi. Ƙofar falon ta gilas ce, na waje zai iya ganin na ciki. Tun a lokacin idanuwansa suka fara mai tozali da Anisa. Barin ma hannayenta da suka fara jan hankalinsa. Sai da ƙofar ta gama tantance shi sannan ta buɗe mai ƙofa ya sawo kansa cikin falon da sallama a bakin shi. Anisa ta yi nisa cikin game ɗinta bata ma ji shi ba. Ƙara gyara zama ce tana game ɗinta cike da saro. Har ɗan kwalinta ya zame gabaki ɗaya kitson kanta ya bayyana. Cikin daskarewar numfashi, muryar Kasim ya buɗe baki yana karewa Anisa kallo domin lokaci da ya ji jikinsa ya saki. Duk yawon duniyar shi bai taɓa haɗuwa da yarinyar da ko gama kallon fuskar ta bai ba. Ya ji ta tafi da imanin shi kamar Anisa. Cikin sanyin murya mai cike da yaudara ya furta, "Tsarki ya tabbata ga Allah, shugaban halittun duniya wanda ya wannan kyakkyawar halitta." Ya faɗa yana kafe ta da ido. Kamar daga sama Anisa ta ji murya na magana, cikin sauri ta ɗago kanta. Karako idanuwansu suka haɗu suka haɗe waje ɗaya. Cikin numfashi sama-sama Kasim ke kallon Anisa. Yana jin wani iri a jikinsa. Karon farko a tarihin rayuwarsa da ya haɗa ido da mace ya ji baya buƙatar lalata da ita. So yake ya kasance da ita har abada. Anisa ko kallon da yake mata ne sun ya mata jiki ta sauke idanuwanta. Lokaci ɗaya tana miƙewa. Ɗan kwalinta ta jawo ta ɗora a ka. Cikin sanyin murya ta ce, "Ya haƙuri, sani da zuwa. Zauna," ta faɗa tana kallon shi. Tana so ta tuna a ina ta san shi. Shi ko murmushi kafin ya ce, "Ba matsala, karki damu. Na fi ki jin daɗin hakan domin idanuwa na sun samu damar kallon ki da kyau." Ya faɗa cike da bariki. Lokaci ɗaya kuma yana sakar mata ido. Wani iri Anisa ta ji bata yi magana ba ta fara taku za ta bar falon. Binta ya da amayin idanuwansa har ta fice daga falon, wanda tana ji a jikinta cewa idonsa yana yawo a kanta duk sai ta tsarku. Ajiyar zuciya sauke kafin ya karasa kusa da Jini ya saka hannu ya ɗauke shi yana cilla shi sama. Shi ko yana ɓangare dariya domin tun da ya shigo yake miƙo mai hannu yana zillo. Domin haka Jiniyo yake, ya fi son maza su ɗauke shi fiye da mata. Yana tsaye yana yi wa Jiniyo wasa Anisa ta dawo. Wannan karan ta sanya ƙaramin hijabi fari. Cikin kallon ido cikin ido ta ce, "Ka ƙaraso ciki mana. Ka tsaya a nan?" Linke wata ido kafin ya ce, "To ai ba mun jagora ba ne shi yasa na tsaya a nan." Murmushi ta yi kafin ta ce, "Ba haka ba ne." Yana kallon ta ya ce, "To ya ne?" Ya faɗa yana kallon ta. Kur cikin idanuwansa. Soke idanuwa ce kasa kafin ta juya tana faɗin, "Afuwa, yanzu mu shiga ciki." Bayan ta yabu da kallo yana faɗin, "An gama, princess." Wani iri Anisa ta ji sai nana da sunan take a cikin ranta. Duk da ba yau ne karo na farko da maza ke nuna sha'awarsa a kanta ba. Amma wannan ne lokaci na farko da wani namiji yake mata magana ta ji ya burge ta. Falon anti suka shiga, waje ta nuna mai ya zauna kafin ta je kwala ma Alheri kira. Da an zaru ta fito ta umarce ta da ta kawo Kasim abin sha. Kallonsa ta tana faɗin, "Anti na ciki, bari na kira ta." Da sauri ya ce, "No, ƙyale ta, dawo mu gama magana princess, in zan wuce sai ki kira ta ba gaisa." Da baya Anisa ta da ta zauna kan kujerar da ke fuskantar shi. Bai samu damar magana ba Alheri ta shigo cikin uniform ɗinsu. Domin kaf masu aikin gidan suna da uniform. Katon faranti ne cike da abin sha. Ɗan madaidaicin teburin da ke gaban shi ta ajiye kafin ta ɗauki kofi ta tsaya mai ta miƙa mai. Karɓa ya yi da hannu yana faɗin, "Na gode." Ya faɗa yana kafa baki lokaci ɗaya kuma yana kallon idanuwa Anisa. Ita kuwa ta sunkuyar da kai tana wasa da rigarta. Sai da ya gama sha mai da kofin kan farantin sannan ya gyara murya. Da sauri Anisa ta ɗago cikin ɗage mata gira ce, "Ya kin san ni ne?" Girgiza kai Anisa sai kafin ta ce, "Na so dai na gane ka amma kuma na kasa tuna inda na san ka." Murmushi ya kafin ya ce, "Ayya, ni ko kin ga ina gani ki na gane ki." Ido ta waro kafin ta ce, "Da gaske? To wace ce ni din?" Dariya ya saki yana ƙara gyara ma Jiniyo zama wanda ke ta wasan shi. Cikin muryar takama ya ce, "Ka ji waye. Ba zan faɗi sunan ba, sai dai na baki sata amsa.
Ba ke bace kanwar Anti Rahila da ke zaune a wajenta? Ya faɗa yana kallon ta domin bai sani ba. Canka kaɗai yayi saboda bai taɓa katarin zuwa gidan sun haɗu da Anisa ba. Domin ya fi zuwa lokacin tana Zamfara. A bakin Zubaida ne yake jin labarin wata ƙanwar Anti Rahila na zaune a wajenta. Kuma yana ganin Anisa jikin shi ya bashi ita ce. Balle ma suna yanayin kama. Dariya ce kafin ta ce, la da gaske kuwa ka sani? Ni ko na rasa inda na san ka. Dariya ya mata kafin ya ce, sunan ki mawa? Cikin sauri ta ce, Anisa nake. Dariyar nasara ya mata cikin sauke idanuwansa kan ta ce, wow, suna mai daɗi. Ya faɗa yana yar dariya. Sai lokacin ta gano wayo ya mata. Hararar wasa ta mai kafin ta ce, zan rama ne. Bai ce mata komai ba illa ido da ya zura mata kawai yana kallon ta. Abin sai ya dame ta, ta sunkuyar da idon ta ƙasa tana jin gaban tana faɗuwa. Cikin sarkewar murya ta ya ce, kin san Zubaida? Kanta ta ɗago tana kallon sa lokaci ɗaya ta ce, Zubaidan gidan Abba Kabiru? Kai ya gyaɗa mata cikin dariya ta ce, i sosai, ita da Zulfan gidan Abba Garba suna zuwa hutu nan sosai. Cikin sanyin murya ya ce, to ni wanta ne. Baki Anisa ta riƙe kafin ta ce, ko da na ji fuskar ta nake gani shi yasa na rasa inda na san ka. Bai ba maganar ta muhimmanci bai tsare ta da ido cikin dakewa ya ce, Anisa. Idon da ta saka cikin nashi suna kallon juna kafin ya ce, kina so na zaki aure ni? Gaban Anisa ta ji ya faɗi cikin rawar baki ta ce, so kuma? Ban gane ba. Miƙewa ya yi ɗauke da Jiniyo ya so gaban ta, bai tsaya ba kawai sai ya durƙusa kan kafafun shi gwiwarsa na kokar ta Anisa. Baya ta zada kafarta tana kallon shi. Cikin wani yanayin kallon ta shi ma yake kafin ya ce, eh so na ce Anisa, tun shigowa ta ido na ya haɗu da idanuwanki. Na jikin sace zuciyata. Na ji na samu mata aure na, please Anisa. Kar ki ce a'a, ki amsa mun, za ki aure ni? Ƙura mai ido ce tana gazgata a gaskiyarsa cikin ajiyar zuciya ta ce i. Bata ƙarasa ba Kasim ya riƙo hannunta guda da yana faɗin, na gode sosai princess. Zan tabbatar da kin fi kowace mace dacen samun gwarzon namiji. Kamata, ya faɗa cike da farin ciki. Da sauri Anisa ta janye hannuwanta lokacin tana jin wani iri a jikinta domin wannan shine karan farko kenan da wani namiji ya taɓa taɓa ta kuma ta ji wani bakon yanayi ya shige ta. Saurin miƙewa ta tana faɗin, ni fa ban. Maganar ta ce ta makale sanda ya sakar mata idanuwansa da suka canza launi suna kallon ta. Shiru dai ta kasa magana sai ma sun koyar da kai da ta koma ta zauna tana wasa da gefen hijabinta. Gefen ta Kasim ya zauna yana ci gaba da maraice ma Anisa, yana ci gaba da gaya mata kalamai masu sanyaya jiki. Wanda daga dukkan alamu maganganun nasa suna tasiri a cikin zuciyar Anisa. Suna cikin wannan halin ne Anti Rahila ta sako. Ganin Kasim kusa da Anisa ya yi ƙasa ƙasa da murya sai abin ya bata mamaki. Ita ta katse su cikin mamaki take faɗin, wa nake gani kamar Kasim? Da sauri suka dago suna kallon ta, tashi yayi kusa da Anisa ɗauke da Jiniyo yana faɗin, ni ne anti. Mun zo workshop ne a nan Abuja na kwana 4. So gobe za mu koma Kaduna shine na biyo mu gaisa. Ina zuwa kuma Allah ya haɗa da mata aure na. Dariya Anti Rahila ce tana faɗin, ikon Allah, ina mata auren taka? Ta faɗa tana son tabbatar da zarginta. Cikin fara'a ya nuna Anisa yana faɗin, gata. Princess ɗina kenan. Baki anti ta riƙe tana kallon Anisa da ke kifta ma Kasim ido. Dundu ta kai mata a baya cikin dariya take faɗin, ja'ira. Sai ya gaya mun. Bayan ta Anisa ta dinga shafa cike da shagwaɓa ta ce, kai anti, kin kusa cire mun kashin baya. Da sauri Kasim ya juyo gare ta jiki na rawa ke faɗin, wayo da gaske, mu gani princess, ya faɗa yana kallon ta. Da sauri ta ce, ba fa komai, ta faɗa tana kau da kai gefe. Dariya kawai Anti Rahila ke mu cikin ranta tana jin daɗi. Domin dama babban burinta kenan Anisa na gama makaranta ta samu miji ita ma ta yi aurenta, kuma har ga Allah za ta fi kowa murna tunda ita bata gama kusan Kasim ɗin ba. Nan dai ta zauna suka ƙara gaisawa da shi, Jiniyo ne ya fara kuka sai ya mika mata shi. Cikin maraice murya Kasim ke ƙara sanar da anti.
Shi fa da gaske yake, domin in ya koma Kaduna, in zai je Katsina weekend da magana zai je ma Abba Kabiru. Dan Allah za a bashi Anisa. Jin haka ya sa Anisa ta tashi da gudu ta bar falon, suka bi ta da dariya. Anti Rahila ce ta ce kada ya damu, su ba su da matsala, ya fara tuntuɓar iyayen nashi ya ji. Da haka suka bar maganar nan yake tambayar ta lambar waya Anisa. Ta ce mai ba ta da waya saboda makaranta, sai ta yi kandi. Jikinsa na rawa ya ce, "Anti, ba zai yiwu ba na dinga nesa daga nan princess, kuma muryarta ta dinga yi min shamaki. Da zarar sa Abba sun zo zan siya mata waya. Daddy ya yi haƙuri kawai." Kallonsa kawai take tana dariya saboda ganin yadda yake tarawa kafa. Sun daɗe suna hira kafin ta yi mai jagora zuwa ɓangaren da suka gaisa. Ya zube mata kuɗi masu yawa tana saka mai albarka. Hibba ma haka ta ɗane shi tana murna ga Uncle Kasim. Anti Rahila ce take ce ma Dada toshiyar baki ne Kasim ya bata saboda ya ga 'yar gidanta yana so. Cike da mamaki da farada nake faɗin, "To haka ne dama, shi yasa na ga ta shigo da gudu. Ina magana aka yi banza da ni aka shige ɗaki. To maza ƙaro kuɗi domin waɗannan sun mun kaɗan. Kuma na janye godiyata domin diyata ta musamman ce." Nan aka saka dariya ga baki ɗaya duk da wasa take mai. Cikin shauƙin soyayyar Anisa bai san sanda ya sake damƙo wasu kuɗaɗen ya miƙa wa dadan ba. Ta Aisha tana faɗin, "Karka damu. Anisa ta zama taka, ka kwantar da hankalinka kamar kana saman jirgi mai ya ƙare." Anti Rahila ce ta saka dariya ita da Kasim. Bai wani jima bai ce zai tafi. Amma Anisa ta ki fitowa daga ɗaki cikin bada umarni da ta ce, "Kaga Kasimu, shiga ka same ta, sabon shiga ce." Da an zari ko ya shiga bedroom ɗin, Anisa na kwanciyar da ciki tana murmushi ita kaɗai. Ta ji maganar shi a saman kanta. Da sauri ta miƙe zaune tana zaro ido. Gaban gadon ya durƙusa yana kallon ta cikin sanyin murya ce, "Zan tafi princess. Amma ina ji kamar zuciyata tana zafi. Gaskiya ba zan iya koma Kaduna ba sai na zo na ganki da safe, kin ji ko?" Yana mai kai kafin ta sauko daga kan gadon tana faɗin, "Ni ma mun kusa komawa makaranta. Zamfara zan tafi." Ya matsa fuska kafin ya ce, "Haka anti ta gaya min. Allah da a ce baki kusa kammala ba sai dai ki ƙara karatunki a Kaduna. Ba zan yarda da wata boarding school ba. Amma ba komai, yanzu ma duk visiting muna tare." Da kallo ta bishi tana mamakin yadda lokaci ɗaya ruɗe a kanta. Tare suka fito daga ɗakin nan ko Dada ta shiga mata tsiya. Da sauri ta bar falon tana rufe fuska. Nan ya ba mu Anti Rahila kuɗi ta da Haifa da Jiniyo kafin ya musu sallama. Ya fito a harabar gidan ya iske Anisa a tsaye tana jiransa. Ranar Kasim bai bar gidan ba sai da ya gama dasa ƙaunarsa zuciyar Anisa. Ta ji ko ta fara son shi, yana burge ta, gaya tana jin wani abu game da shi. Sun rabu da cewa in ya samu lokaci zai biyo gobe da safe. In kuma ta ji shiru ya wuce za su yi magana ta wayar Anti Rahila. Nan ta ba shi lambar kafin su rabu kuɗi da yawa ya ɗebo daga aljihun sai ba Anisa. Ta ƙi karɓa. Da ya matsa mata sai idon ta ya ciko da ƙwalla za ta kuka. Dole ya ƙyale ta, amma kuma ta ƙara samun wani matsayi mai girma a cikin ranshi. Sallama suka yi shiga mota ya fice daga harabar gidan. Suna ɗagawa juna hannu.